Me ake nufi da market volatility? Market volatility yana nufin hawa da saukan farashi da sauri, ko kuma in ce saurin hawa da tashi da saukan kasuwa. So me yake jawo wannan market volatility ɗin? Abin da yake kawo volatility a cikin kasuwa shine news da kuma event. Idan wani labari ya shigo cikin kasuwa, kamar misali a ce zaɓe ko wani abu ko approving wani exchange ta dinga hada-hada ko wani abin da yana jawo event, yana jawo volatility a gaba ɗaya kasuwa. Sometimes idan ya kasance news ya fito daga western countries kamar irin su America, Asia da sauran yankunan nan, wannan news din yana affecting gaba ɗaya kasuwan ne. So wasu ko wani kuma event ɗin shi ma idan ya fito daga irin wannan yankunan, yana shafan gaba ɗaya kasuwan ne. Ma'ana volatility yana faruwa a gaba ɗaya kasuwan ne. A wasu lokutan kuma volatility yana iya faruwa akan wani particular coin ɗin, wanda shi wannan coin ɗin news ɗin ya fito daga kan shi ne kawai, kuma wannan ko kuma wannan event ɗin ya fito daga iyakan shi ne. Misali yanzu idan project suka ce za su yi mainnet, ko kuma suka ce za su yi, idan project suka ce misali za su yi launching wani sabon abu akan project ɗinsu, wannan abin da suka sanar za su yi launching akan project ɗinsu definitely zai sa investors ko dai ya sa su cikin tsoro, ma'ana ko dai ya sa su kwashe kuɗinsu daga project ɗin, ko kuma ya sa su zuba kuɗinsu. So wannan abin da yake faruwa shine yake causing market volatility. So shine za ga ko dai farashi ya tashi sosai ko kuma ya sauka sosai. Haka zalika idan news ne ya fito, wannan event ɗin ko kuma wani abu ne da ya faru, shine yake causing wannan market volatility. So yana faruwa ko dai a gaba ɗaya kasuwa ko kuma a iya wani project, a wani particular project da yake a gefe. So wannan shine bayani a taƙaice akan market volatility.